Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 49. Asalin su haifafen asalin garin Bauchi ne. Mahaifiyarsu da mahaifinsu sun yi auren zumunta ne, duk da duk wani wanda ke cikin wannan family nasu a wancan karnin auren zumunta ne. Mansur, wanda yaran sa ke kiransa da baba, ya kasance mai tsatsauran ra'ayi wanda idan ya kafe akan abu ɗaya babu wanda ya isa ya canza. Sai ya haɗu da mace irinsa Maryama, wato Dada, wadda ra'ayinsu ya zo iri ɗaya. Allah ya zarta su da yara huɗu, biyu mata, biyu maza. Ahmad, Idris, Hauwa sai kuma Aisha. Tun tashin Ahmad yake jin haushin halin baba da Dada. Ya yi alƙawarin sai ya kawar da wannan banzan ɗabi'a ta ta cewa dole ne duk yaron da suka haifa sai ya auren zumunta. Haɗuwar shi da wata kyakkyawar Bafulatana ta ƙara saka masa fa dole ne sai ya kawar da wannan ɗabi'a tasu. Da yadda ya so su bari ya aure Amina sun ƙi. Daga ƙarshe ma sai cewa suka idan duk ya aure Amina to ya tabbatar da sai ya bar su. So hana ganin laifi. So ya rufe masa idanu ya ce ya yarda. Ya zata ƙannensa za su goya masa baya, sai aka samu saɓanin haka ɗin. Don su ma kata-kata suka yi masa da cewa ba shi ba su. Allah sarki, ƙanwarsa Hauwa mai son sa da ƙaunarsa ita kaɗai ta goya masa baya. Ne tattara abin da zai buƙata kamar ATM card ɗinsa da sauran abubuwansa masu muhimmanci ya bar gidan. Wani ƙanin mahaifinsa ya tsaya masa gaba don shi ko shi yana jin haushin aƙidar yayan nasa da matarsa da suka kasa ajiye aƙidar ɗori. Ya tsaya masa gaba har aka ɗaura masa aure da Amina, ya ɗauki matarsa suka bar Najeriya ma gabaki ɗaya. Tafiyarsa bai sa baba da Dada sun yi ishara ba su kamar wanzar da aƙidar ba da ba farilla bace ba, sai ma ƙara zafafa ta da suka yi. Kwatsam wata rana suka fahimci Hauwa'u na soyayya da wani wanda ba ma ɗan garin Bauchi ba ne ba. Abin da ya faru da Ahmad shine ya faru da Hauwa. Ita da yake mace ce kuma mai rauni, sai abin ya fi zama difficult gare ta. Abin da suka yi mata ya fi na Ahmad da komi, amma sai ta ji komi za su yi mata za ta shanye. Sau Abdallah ya riga da ya mata mugun kamu. A cikin satin dan suka kama ta a cikin satin baba ya ɗaura mata aure ba tare da wani gayyatar mutane ba. A taƙaice bayan sallah azhar ya faɗi abin da yake so, aka kuma yi masa abin ga mai kuɗi. Nan take aka yi. Don kada ta ja masa abin kunya ya mata auren, ba don haka ba ko auren ma ba zai ɗaura mata shi ba. Na yi mata korar wulaƙanci, ce ba ita ba su, kada ta taɓa tunanin tana da su. Ya ce mata duk ranar da ta waiwaye su sai ya mata abin da ba za ta taɓa mantawa da su ba. Tana kuka tana roƙon ya Idris, Aisha, Dada sai taimaka mata su taimaka mata, amma suka nuna su ma suna bayan baba. Haka Abdallah ma ya ja ta yana mai lallashin ta. Ba zan ce miki tun tafiyar Hauwa baba ya ji daɗin rayuwarsa ba. Ya haɗu da ibtila'i na rayuwa kala-kala har ya kai ga kwanciyarsa a asibiti, daga ƙarshe ya rasu. Ya rasu ne yana kiran sunan ya Ahmad da Hauwa, yana mai neman gafarar. Daga haka har Allah ya amshi abin shi. Auren Aisha da Dada ta yi mata na zumunci, inda auren shi ya zama sanadiyar mutuwarta, inda suka yi mata wulaƙanci, da ƙarshe ya mata saki mafi muni. Ban gane abin da ya Ahmad da Hauwa suka ji ba sai da na haɗu da Fatima a lokacin na san menene su, menene kuma rayuwa da abin da ta ƙunsa. Na san abin da muka aikata shine muke girba, har bisa ga halin yanzu ban samu labari a wace ƙasa ya Ahmad yake ba. Ka yafe ni, ki yafe ni Hauwa, ki yafe ni ko zan ji sauƙin abubuwan da na aikata. Ya faɗa yana mai kallon saitin da Ammi ke zaune tana kuka. Abubuwan da suka faru a baya suna da mata kamar yau aka yi su. Tana mai neman na mahaifanta yafiya don dukkansu sun aikata laifi. Kamar yadda ƙanwarka ta sanar da ku, kayan da ke jikin Mufida haka suke ba ƙarya. Abi Abubakar ya faɗa yana mai kallon Idris yake zaune yana kuka na da na sani da kuma murna. Ba zan manta da wannan ranar ba. Flashback, abin da ya faru baya. Abi, ina jin fitsari sosai, cikin ɗaya daga cikin yaran da ke zaune a gaban mota ya faɗa yana kallon wanda ke jan mota. Fitsari kuma Muzaffar, wanda aka kira da Abi, ya faɗa yana tsayar da mota a daidai wani daji wanda duhun ɗaki ya lulluɓe shi. Fitowa suka yi a cikin motar, ya nuna ma yaron da aka kira da Muzaffar, wanda a lokacin ba zai wuce shekaru 8 ba, inda zai yi fitsari, haɗe da miƙa masa ruwa. Ya matsa daga gurin ya tsaya ɗan nesa da shi. A hankali ya fara kuka yana cika masa kunne, kukan jariri yake ji yana cika masa kunne. Idan har ba kunnensa ba ke masa gizo ba, to tabbas kukan jariri ne. Abi, wannan mai suna Muzaffar ya kira. Abi ɗin ya kira wannan mai suna Muzaffar ɗin. Na'am Muzaffar, ka ƙare, bari in zo, ya faɗa yana mai fara taku zuwa inda Muzaffar ke tsaye. Idan ko fa jaririn ƙwarai fa ne kuka bar shi cikin wannan uban ɗakin, me kake ganin zai faru da jinjirin? Nan take ji zuciyarsa ta karaya. Bai yi tunanin wani tunani ba, ya juya inda ya ji kukan jaririn yake fitowa. Subhanallah, ya faɗa lokacin da ya arba da baby da ke kuka kamar za ta shiɗe. Bai wata bai ɗauko yarinya ya fito da ita. Duka ido suka aza masa, kowa na kallon kallon ɗan uwansa tsakanin Abi Suleiman da Dad da ya kasa sauke idanunsa akan yarinyar da gani ba ƙaramin kuka ta sha ba. Abi, baby ka samo mana? Wani farin yaro mai kyawu ya faɗa, fuskarsa ɗauke da murmushi, da alama murmushi bai yi masa Wahala. Abi ya faɗa. Amsar baby dad yayi aiko ya koma motar gaba, suka koma motar gaba ki ɗayansu, inda wannan yaro da aka kira da Muzaffar ko inda baby take bai kalla ba. Tafiya suke daga Abuja zuwa Sokoto, sai dai suna ta labari wani mara imani ne da wannan kyakkyawar yarinya cikin wannan dajin haka. Kai ne wahaltacce, kai ne ka iya riƙon ɗiyar wani, su ba za su iya riƙewa ba sai kai. To wallahi ni ba zan riƙe ɗiyar kowa ba. Ehe, Ummi ta faɗa tana mai jan tsaki. Ni zan riƙa ya Abdullah, ta kowa ce, ta faɗa tana mai tsira ma yarinyar da ke hannunta idanu, tana fidda harshe waje da alama yunwa take ji bebin. Daga haka riƙon yarinyar da muka sanya wa Mufida ya koma hannun Hauwa, wato Ammi. Sai muka ɓoye wa duk wani yaro da yarinyar da ke da gidan cewa diyar Ammi ce da Dad, ta hanyar yin wata dubara wadda tsohuwar gidan nan ta bayar. Abi Abubakar ya faɗa yana nuni da Hajjo da ke zaune gefe tana taunar goranta. Kuma tabbas kayan da ƙanwarka ta faɗa maka da su muka tsinci yarinyar a hanyar mu ta dawowa daga Abuja zuwa Sokoto, wanda ni na ɗauko yarinyar da hannuna. Da ya Abdullah na nan gashi zai ƙara fasalta maka komai. Abi Suleiman da ke gefe ya faɗa. Me yake nufi? Dama ba 'yar gidan bace ba dama? Mummy Hindatu da Abi Abubakar da aka ce saka su suka haife ta nan ma ba gaskiya ba ne ba, dama sun yi ne sun yaka ne don su kwantar mata da hankali. Ya Rabi, ta faɗa tana kallon inda Ammi ke zaune, inda ita ma ita ake kallo, tana girgiza mata kai alamar ta bar kukan da take. Murya Hajiya Farida ta datse shirin da wurin da ya ta hanyar faɗin. Kawai ƴata gare ni, ta faɗa tana mai buɗe hannayenta haɗe da buɗe mata hannunta, don dole ta taso su ta faɗa jikin Momi Farida. Anti an yi ta jimamin magana har suka manta da abubuwan da ya kawo su gida na aka sallami mata, maza ko suka ci gaba da tattauna al'amarin. Rungume Aminta a jikinta ta fashe da kuka, kukan da bata san na menene ba. Ashe Mufida ƴar ɗan uwana ce, shi yasa take mata wannan so ɗin. Sai dai bata yadda wannan matar tashi ce uwar Mufida ba. Amma ga yadda yayin nata yake magana, baya son faɗi ne gaban kowa. Wannan kenan. Kukan jarirai da suka ji ne saka su sakin juna. Zuciyarta ta yi wani irin dokawa a tare suka fito. Amma ce ta yi ƙarfin halin faɗin. Ki shayar da ita mana, kin bar yarinya na ta kuka haka. Cikin Hausar da bata fita daidai ta ce, idan dai akwai ruwan zafi a bata, ta bata nan kada bata nan ta kaɗa mata kai. Amma ta juya ta bar falon juyu, zuciyarta na mata suya. Me hakan ke nufi? Ma Ummi ke nufi da wannan kuɗaɗɗar matar ta shayar da diyar? Lalle a dai lokacin ya shigo, haka yasa ta ɗago da kanta suka haɗa idanu da shi, suna ma siwa junansu kallon kallo. Ɗauke idanunta ta kansa ta juya za ta bar falon, ga Ami ta shigo tare da Hasinat. Ina zuwa Mufida? Da za mu yi magana. Ke ko karɓi yarinyar nan ki shiga da ita ciki ki bata abinci. Yadda Amma ta umarce ta da ta yi hakan, ta amshi yarinyar daga hannun Dr. Sara da ke zaune. Ƙasa ya zauna, ita ma ta samu gefe ta zauna a ƙasa. Ganin dukansu sun zauna a ƙasa yasa ita ma yin yadda suka yi. Amma na zaune saman kujera suna a haka da ya shigo da dawowarsa kenan daga Lagos. Cike da murna da ke faɗin, mutanen Kanada har an iso kenan. Ai na zata zan riga ku ƙarasowa. Cike da ladabi suka ga yadda su biyu yadda suka haka ita ma ya amsa mata yana mai murmushi. Sanda zuwa yauwa, ya faɗa yana zama cikin ɗaya daga cikin cushion ɗin. Gara da Allah ya kawo ka yanzu ya zama don ai komi a gaban ka. Kanan ta tambayar kan Musfi ta ce, oya, kai muke jira. Brief yourself. Ɗauka ƙirjinta yake, tana jin yanzu yanzu Ammi za ta tsane ta sosai. Ta ƙi jininta ya rabbi. Muryar na rawa ya ce, Ammi, Dad, ku gafarce ni, ku tsaya ku yi duba ga abin da zan faɗa muku. Nuni da inda Dr. Sara ke zaune ya ce, wannan matata ce. Sannan yarinyar da kika gani Ammi yar mace. Yar halak ce, yar mu ce da muka samu ta hanyar raya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yayi da magana muryar na cracking. Dukan su biyun zuciyarsu ta sosu. Aure Muzaffar ba da sanin su ba. Har ya aka yi haka har suka kai haihuwa? Lalle babban magana ce. Wannan shine cewa zai gyara duk wani laifinta, amma ba za ta zarge ta ba. Ta san ba ta son yarinyar da har yanzu bata ga ya fuskar ta take ba, amma zuciyarta ta sosu da yadda lokaci ɗaya aka canza ta da matsayin uwar diyarta. Ai bata san lokacin da ƙwalla ta sako mata ba. Aure kai Muzaffar ba da sani na ba, ba kuma da sanin wani naka ba, lalle sai yau na san na haifi dan albarka. Ba tana juya da kanta gefe, zuciya tana mata tarare. Dad bai ce masa komai ba sai ido da ya tsira masa. Muzaffar yana masa wani irin kallon katabu. Amma ka san a yau sai ka datse igiyar aurenka da baby ko? Ba zan hana ka zama da matarka ba, amma diyata kam yau ɗin nan sai ka sake ta. Muryar sanarwa ya ce, Ami, yesterday bayan haihuwar baby Mufida ta rikice cewa sai na sake ta tunda bata ga inda na kasa mata ba da har zan yi aure ba da saninta ba har da haihuwa. Ta ce ba za ta ƙara kwana ko ɗaya a gidan ba idan har ban sake ta ba. I don't have any way, dole ne, ya faɗa hawaye masu zafi na zubo masa. Jiya da zuciyarsa ke masa wani irin zafin rabuwa da Zafin ƙaryar da yake yi don ya kare wadda yake so, wadda ba ɗigon son sa ko ɗaya a cikin zuciyarsa. He lied just because of her. Sai a lokacin Dad, wanda ke ta kada kafafunsa yana sauraron abin da yaron nasa ke ce. Kai tsaye ce, "I divorce her." Ya Rabbi, Dad ya furta so soundly. Muzaffar, kana cikin hankalinka kuwa? Daddy, I don't have any way. I have to do. How many? Daddy ya tambaya yana mai addu'a Allah ya sa ɗaya ne. Two, ya furta so slow yana mai dukar da kansa ƙasa don ya san yanzu ya kai Dad makura. Ya subhanallahi, saki har biyu Muzaffar, menene kake mamaki don yayi mata saki biyu? Sai ka ce baka san halin ɗan naka ba. Da ba da Allah ya hana yin saki uku ba a lokaci ɗaya, ai da yanzu nan zai cika mata na ukun ta ma. Tana faɗa haka ta ji hannun Mufida ta daskare da ta daskare a wurin jin yadda Musfi ta zuƙa ƙarya don ya kare ta a wurin mahaifansa. Ya Rabbi, ta faɗa tana mai jin kunyar kanta. Me ta yi? Me ta yi masa mai kyau da ta cancanci kariya irin wannan? Ya sunan ki yarinya? Dad ya faɗa yana mai kallon Sara ta dukar da kanta ƙasa. Sara ta bashi amsa. Kada ki damu da abin da mahaifiyarsa ta ce, she will love you insha Allah, ya faɗa da ɗan murmushi saman fuskar shi. Hasinat, Hasinat, na'am Daddy. Hasinat ta amsa kiran da Daddy yake kwala mata. Ta fito da baby riƙe a hannunta, wadda kallo guda ta yi wa yarinyar ta ji wani son yarinyar ya kama ta. Har ta raɗa ma yarinyar da suna Sweetie. Daddy, kaga wata baby mai kama da ya Muzaffar? Daddy, I love her, ta faɗa tana nuna ma Daddy baby. Ba zai ji me ya ji dangane da yarinyar ba, amma ya san wani irin son yarinyar ne ya kama shi. Har ya raɗa mata suna da one look. Wow, Hasina, she's so beautiful. She resemble you. You look alike, ya faɗa da murmushi. Da gaske Daddy? Yes. Why you Daddy, I love, ta faɗa tana ɗan girgiza baby. Kin ga ki shiga da antiki ciki ta samu ta huta. To, ta faɗa tana mai juya suka nufi ciki ita da Sara. Falo ya rage daga Dad sai Muzaffar. Rarrafowa ya dawo gaban Dad ya riƙe kafafunsa. Ka yafe ni Dad, ba ni da wata mafita sai na yi wannan ɗin. Ta faɗa hawayensa na ƙara sauko masa, zuciyarsa na masa suya. Shi kaɗai sai me yake ji a wannan lokacin. Mahaifiyarka ta ɗauki zafi sosai. Ka san yadda zaka shawo kanta yadda yana faɗa haka ya bar falon shi ma. Kada ki sa kanki damuwa Nahar, an cutar da rayuwarki amma Allah zai miki sakayya. Amina faɗa haka ta bar room ɗin don ba ta son ta zubar da hawaye a gaban Mufida. Wannan kenan. I was so shocked. Kin san har yanzu ban yarda wannan yarinyar ba yar Idris bace ba. Sai dai diyar dan uwan matarsa. Ko shi abin da zai sa in ce haka don na ga tsantsar kamar da yarinyar take da shegiyar manyan matarsa. Duk wannan ba shi ya kamata ki ba. Kamata ya a yau kamun ki bar gidan nan ki saya ki sayi zuciyar yarinyar nan wanda duk abin da kika saka ta ta yi shi, za ta yi shi nan take ba da wani shakkun za ki cuce ta ba. Haka ne kuma fa kin kawo shawara yar uwa, don haka tashi mu je in raka ki part ɗin nasu. A daidai lokacin da suka iso part ɗin, lokacin Muzaffar ke bayanin aurensa da Sara. Haka yasa duk abin da ya faɗa har sakin da ya faɗi duk a kunnen su. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillah.